Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, me za ka ce akan wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi na Isra'ila da Hamas?
Ga duk wanda ya bibi wannan yaƙin da aka fara tun 7 ga watan Oktoba na 2003, watan wajen kwana 460 kenan, watan wata 15 ana wannan yaƙin, zai fahimci cewa siyasar duniya ta canza, sannan kuma an san wasu waye suke da aƙida, su waye ba su da shi, su waye suka fuskanci ɓangaren gaskiya da wa'anda kuma ba haka ba ne. Abin da ya sa na fahimci haka shine mun san asirin ƙasashen yamma ya tonu akan yadda suka ci gaba da baya ƙasar Isra'ila goyon baya da makamai da kuma kuɗaɗe na yin yaƙi. Sannan mun fuskanci wa'anda kuma suke son ci gaban duniya tun daga tara ƙasashen da suke cikin tarayyar Turai da kuma ƙasashe wanda suke can a kudancin Amurka, kamar irin su Brazil, kamar irin su Colombia, wanda suka jajirce suka ce su sun ma yanke hudar jakadanci da ƙasar Isra'ila, wanda kuma duk ba ƙasashen musulmi ba ne, kuma sun ba da gudunmuwa sosai wajen wannan yaƙin da aka yi. So za ka iya fahimta cewa duniya wannan yaƙin da za a zo ƙarshe za a samu wani sauƙi ne a duniya gaba ɗayanta a wannan yanayi na rashin yaƙi. Duk da mun san cewa yaƙin Ukraine da na Rasha ke tafiya, amma wannan ta fi ɗaukar hankalin duniya fiye da wancan. So shi yasa mutanen duniya kusan za su ji daɗi a ce an dakatar da wannan yaƙi. Kuma daga ƙarshe za mu iya fahimta cewa zuwan shugaba Trump ɗin ya ɗan yi amfani, tun da shi wannan yarjejeniya ake maganan a watan 2 na shekarar da ta wuce, watan 2024, an kawo kwatankwacin irin shi wanda shugaba Netanyahu ya ce bai yadda ba, amma kuma shugaba Trump ya matsa mai, yanzu dole ya ansa.
An kwashe watanni ana ta tattaunawar tsagaita wuta, ɓangarorin nan biyu ba su amince da ita ba, har sanda shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya ce dole a kawo ƙarshen wannan yaƙi kafin aka samu nasara. Me wannan ke nunawa kenan?
Ranka ɗe, a watan abun biyu ne. Shi shugaba Trump zuwan shi farko kenan ya yi amfani matuƙa wajen nuna ma ƙasar Isra'ila cewa a ta ƙarƙashin ƙasa kenan, wanda kusan duk ba mu san da wannan ba. Amma ga masani wanda in dai mutum na bibiya sosai za su ga sun nuna mai cewa kila shi wa zai daina ba da kuɗi, zai daina ba da makamai. Shi yasa shugaba Biden ya sauri ya sake amincewa da kayan yaƙi na biliyan 8 ya kai mu majalisa wannan satin da ya wuce. Ya sauri ya yi wannan abin. Saboda haka shi shugaba Benjamin Netanyahu ya fuskanci haka cewa akwai alamun cewa shi shugaba Trump ba zai ci gaba da ba da kayan yaƙi ba a ci gaba da yaƙi. Na biyu kuma, ƙasar Isra'ila tana fuskantar matsananciyar rashin sojojin da za su yi aiki. Misali, a wannan yaƙin da aka yi na wata 15 ɗin nan, fiye da sojojinta 15,000 suna fama da ciwon hauka. Fiye da guda 1,000 sun ce ga su da lafiya ga komai, amma za su ce maka su ba za su je yaƙi ba. To akwai rahoton da ke dawowa muke ganowa cewa sun koma ƙasashe, particularly irin ƙasashen Afirka da kuma ƙasashe matalauta, sun je suna neman maza su zo su shiga yaƙin nan su ci gaba da masu yaƙi, wanda kuma kusan ba su samun wannan abin. So shi yasa za ka iya fuskantar cewa wa'annan abubuwan da kuma irin yadda ake matsa ma shugaba Benjamin Netanyahu, ko wa'anda suke goyon bayan tun da kan Amerika da kuma Tarayyar Turai, sun zo suna matsa mai cewa wannan yaƙin fa a daina shi, amma shi saboda siyasar cikin gida baya son a ce ya daina yaƙin nan. Amma abubuwa da suke zagaye da shi, misali kamar yanzu kotun duniya ICC kenan ta nuna cewa a kamo shi duk inda yake. To wannan abin da kuma sojojin Isra'ila suke ƙasa da suke zuwa yawo duniya da kuma duk inda suka je wasu ƙasashe za a kamo su, yana daga cikin abubuwan da ya matsa mai, da kuma zanga-zangan da aka dinga yi a cikin gida ya matsa mai ya yadda da wannan abin.
Isra'ila ta tabbatar da rasa sojojinta sama da 400 da aka kashe, yayin da a ɓangaren Falasɗinawa sun yi asaran fararen hula da mayaƙan Hamas sama da 46,000. Wannan ba asara ba ne ga kowane ɓangare?
Ga kowane ɓangare a asara ce babba. Ya abin da ya sa na faɗi haka shine cewa za mu iya fuskantar cewa sojojin Isra'ila ba 400 ba ne suka mutu, ranka daɗe, wanda suka mutu kenan a Gaza lokacin da suka shiga Gaza. Wa'anda aka kashe ranar da aka yi a wannan Oktoba 7 da aka kai harin sun kai wajen guda 400 ma a nan lokacin ai. Sojojinsu da aka kashe a wancan lokacin. So in ka diba wa'annan abubuwan za ka fahimci cewa ƙasar Isra'ila bata taɓa samun a cikin tun da aka yi yaƙi na shekarar 1967 bata ƙara samun lokacin da aka kashe sojojinta kamar yadda wanda aka yi wannan yaƙin da Hamas ɗin nan ba a Gaza ba.
So za ka iya cewa ga Isra'ila ba sun daɗe ba su samu irin wannan tashin hankalin ba, da kuma siyasa cikin gidansu ya sake raba su sosai, kowa ya fahimci inda kowa ya belonging. Sannan ka koma wajen Palestine, su ai ba mutanen kaɗai ba, ranka daɗe. Abubuwan su kusan gaba ɗaya ya lalace. Misali, gidajen da aka rusa sun fi kashi 70 a Gaza. Kashi 70 da aka rusa. Sannan kuma ga duk wani abu na jin daɗin su an lalata musu. Sannan kuma ga mutane fiye da 46,700 da aka kashe. So za ka iya nuna cewa idan ka bi mutanen da aka kashe, sannan mutanen da ba ma za a iya ba a ma san inda suke ba kuma sun riga sun mutu, sun ma sun yi wannan 40,000 da wani abu ɗin nan ba. So da kuma waɗanda suka ji ciwo, za ka iya cewa su ma sun fuskanci gaskiya koma baya tun daga mutanen da suka mutu da kuma waɗanda za su zama guragu da makahi da kuma waɗannan da yawa a Gaza. So abu ne wanda za ka iya cewa ƙasar Falasɗina gaskiya su ma sun ji jiki kamar yadda ƙasashen Isra'ila su ma suka ji jiki akan mutanen da aka rasa.
Wannan yarjejeniya ta bayyana cewa ƙungiyar Hamas za ta gaggauta sakin Falasɗinawa 33 da ke hannunta, kana ita Isra'ila akan kowane Bayahude guda za ta saki Falasɗinawa 50. Me za ka ce akan wannan?
Wannan sake-saken nan da za a yi wanda aka kama ɗin nan, za ka iya cewa a Hamas Falasɗinawa sun fi cin riba. Me yasa na ce maka sun fi cin riba shine cewa har akwai wa'anda aka yi sentencing, wato life imprisonment, watan irin sai dai su mutu a kurkuku. Su ma da yawansu za a sako su, kusan guda 1,000 za a sako. So in ka lura za ka iya fahimci cewa Falasɗina sun samu nasara akan wannan sake-saken nan da za a yi wa kan wa'anda aka kama. Amma su Isra'ila, abin da yasa kake ganin su ma suna ganin sun yi nasara shine cewa a duk mutumin Isra'ila da a kama shi gara a ce an kashe shi. Suna da wata doka wadda aka ce da a kama ka gara a ce sojoji sun ganka sun kashe ka. So amma kuma Falasɗina suka yi gaba da su, har shi yasa yanzu za a iya samun nasara, za a sako mutanen su da yawa wanda aka kama.
Na'am. To yanzu ana iya cewa an kama hanyar kawo ƙarshen wannan yaƙi da kuma sake samun zaman lafiya a wannan yanki na Gabas Tsakiya. Amma Benjamin Netanyahu, Firaministan Isra'ila, yana cewa har yanzu akwai wasu batutuwa masu sarƙaƙiya da ba iya warwarewa ba a wannan yarjejeniya. Yayin da a ɓangare ɗaya sakataren harkokin Amurka mai barin gado Antony Blinken yana cewa ya zama dole wa Isra'ila ta amince Falasɗinawa su jagoranci Gaza da gabar yamma da kogin Jordan da kuma tabbatar da kafa ƙasar Falasɗinu. Me za ka ce akan wannan?
A ranka daɗe, ga shi Antony Blinken, so suke a ce gwamnatin Biden ita ce ta yi nasara wajen samun nasarar cewa an samu sauƙin nan. Shi yasa suke ganin duk wani abin da za su yi tsakanin yanzu zuwa 20 ga wata, a ce duk abin da za a yi a ce an samu sauƙi, specifically zuwa ranar Lahadi. So duk abin da za su yi a ce an samu wannan nasarar za su yi shi. Kuma shi shugaba Benjamin Netanyahu shi ma ya san cewa a cikin gida akwai abubuwa guda huɗu, wasu stages guda huɗu wanda za a kai. Shi yasa kaga yake wannan magana. Misali na farko, dole sai an fara koma majalisa an yi zaɓe. Nan wurin ana ganin za a samu nasara, a nan wurin za a ce a daina yaƙin nan. Na biyu, za a fara lissafin sunayen 'yan Isra'ila da aka kama guda 33, za a fiddo sunansu. So na uku shine cewa za a bar tuƙa na kwana 2 cewa dole a koma ko a bar ma kotu, mutane za su kai kara kotu ko a yadda da wannan yarjejeniyar ko kuma ka a yadda da shi, suna da kwana 2 su yi haka. Sannan na huɗu shine cewa za a zo a fara wannan implementing wannan abin. So shi yasa yake ganin kila a ce an samu matsala, mutane misali da majalisa za a iya samu, amma kai kara kotu, Supreme Court ɗinsu kenan, kotun kolin ƙasan, shi ne yake tunanin yake ganin cewa za a iya samun matsala aka kai kara kotu, kila wasu su ce ba su yadda da wannan abin ba. Amma ana ma nuna ma cewa tun yanzu cewa kotu ma ba za ta ba da verdict ba cewa a ki yadda da cewa ceasefire ɗin nan, kamar yadda majalisa za ta yadda, su ma za su yadda cewa a daina yaƙin nan. So tsoron da ke ji kenan cewa kila za a iya samun matsala a ɗan tsakanin nan. Amma duk wa'annan abun fa ana son a yi su ne tsakanin yau Laraba zuwa ranar Lahadi, yadda za a iya samun cewa kafin shiga shugaba Trump ya hau ranar Litinin, a ce shi gwamnatin shugaba Biden su suka samu nasarar wannan sasanta yaƙin nan da aka yi.
Amma dai a taƙaice yanzu Ta bayyana cewa shi shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump shine taka gagarumar rawar da ta kai ga ƙulla wannan yarjejeniya.
Yan labai, haka ne. Misali, akwai abin da nake son ka fahimta. Mai ba shi shawara kan Gabas ta Tsakiya, in ka lura shi ma yana Doha ɗin ai, kuma na shugaba Biden duk suna nan a Doha ɗin. Shi wannan wanda aka yi shi, kowa ya san cewa baya shiri da bai ma yarda da ƙasar Falasɗinu ba. Amma nan ne za ka iya gane cewa gwamnati, in shugaba na yana da alƙibla, duk inda ya fuskanta nan kowa zai fuskanta. Abin da ya faru ga shugaba gwamnati da ake da gwamnati za ta zo shugaba Trump kun kowa ya riga ya fahimci cewa yana son ya kawo ƙarshen wannan abin da su Falasɗinawan da su kuma Isra'ilan da duk wanda ma yake Amerika ya riga ya fuskanci cewa shi wa kafin ma ya hau mulkin nan yake son a yi wannan abin ba. So wannan jajircewar da ya yi da kuma alƙiblar da ya fuskanta cewa shi sai an daina wannan yaƙin kafin ma ya hau. Shi yasa shi wannan ma mai bayi shawaran, duk da baya son ƙasar Falasɗinu, duk da bai yarda da ƙasar Falasɗinu ba, da yake ya fuskanci inda shugaban ya dole ya ci gaba da jajircewa har sai da aka samu wannan sasantawa. So farko za ka iya cewa shugaba Trump ya samu nasara saboda halayyar shi na jajircewa wajen riƙe wuta, wanda kowa ya yi magana, kowa ya riga ya fuskanci cewa sai ya aiwatar da abin da ya faɗi.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mun gode sosai.
Ya gode, ranka daɗe.